Wannan mutum yana so ya tabbatar ma mutane cewa addinin Musulunci ya koyar da tashin hankali, addinin Musulunci ya ba da umarni a kashe.
Go and kill your neighbor. Go and kill infidel. Different verses in the Quran that mention almost 10 places in the Quran that Quran mention go and kill. In the Quran chapter 2 verse 119 say that slay the unbelievers wherever you find them.
Cewa a cikin Alkur'ani gurare da yawa Allah ya ce a kashe, a sare kan wanda ba su yi imani ba da sauransu. Ya kawo ayoyi da yawa, har yana kawo ayoyi kaman fa idza laqitumul ladhina kafaru fadarbar riqabi, da kuma daga cikin wasu ayoyi da ke cewa fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Waɗannan ayoyi duk da ya kawo, abin da nake son a fahimta shine waɗannan ayoyi ne da suke magana akan yaƙi, ayoyi ne na yaƙi. Wayannan ayoyi duk sun sauka ne a lokacin yaƙi, duk sun sauka ne bayan an fara yaƙi, lokutan da ake cikin yaƙi. To a tunaninka, shin zai taɓa yiwuwa a ce a lokacin da ake yaƙi, yanzu misali a ce Najeriya tana yaƙi da Nijar misali, to kana tunanin shugaban ƙasar Najeriya ya zo ya ce, ya ku sojojin Najeriya, idan kun haɗu da sojojin Nijar ku ba su ruwa su ci, ku ba su guri su yi bacci, ku yi murna da su, ku ba su kashe ku? Ba zai taɓa yiwuwa ya faɗa haka ba, sai dai ya ce ku ba da ranku saboda kare ƙasanku, kar ku yadda ku bari a shigo ƙasanku, kar ku yadda. Kaga duk waɗannan maganganu ne na yaƙi. To bayan an gama yaƙi kuma maganganun da zai zo yi maganganu ne daban. To Alƙur'ani yana cike da ayoyi da suke magana akan zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, wanda duk ba a kawo waɗannan ayoyin. Waɗannan ayoyin da suke magana akan yaƙi ba su kai kashi 1 na kashi 10 na cikin Alƙur'ani ba. Waɗannan ayoyi kuma da suke magana akan zaman lafiya su ne suke da yawa. Kamar Allah maɗaukacin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi magana akan zaman lafiya. Allah maɗaukacin sarki ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ya ce kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Sannan kuma Allah maɗaukacin sarki a cikin wani aya na Alƙur'ani Allah ya ce min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah maɗaukacin sarki ya ce mun ba da umarni, mun rubuta musu cewa lallai a gurin Allah, cewa lallai duk wanda ya kasance ya kashe rai guda ɗaya a gurin Allah, kashe rai guda ɗaya, haka Alƙur'ani ya ce, kaman ka kashe dukkan mutane ne. Allah bai ce kashe musulmi ba, ya ce kashe rai guda ɗaya kaman ka kasance dukkan mutanen duniya ne. Haka Allah ya ce a Qur'ani. Shin wannan aya me yasa ba a kawo shi? Sannan Allah madaukakin sarki ya ce la ikraha fi din, ya ce babu tilasti a cikin addini. A ka'idan addinin Musulunci ba ma tilasta ma kowa addini. Abin da muke so shine lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku, mu yi addinin mu. To kaga duk waɗannan ayoyi su suka fi yawa a cikin Alƙur'ani, ayoyin da suke magana akan zaman lafiya. To idan muna son mu fahimci abin da yasa Allah ya yi magana akan waɗancan ayoyi na yaƙi, to mu koma tarihin yaƙi a Musulunci. Tarihin yaƙi a Musulunci yana da farko. Farkon Musulunci, lokacin da manzon Allah ya fara wahayi, ya fara kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, babu yaƙi, ba a yaƙi sai daga baya. Kuma ya samo asali ne da cewa da manzon Allah ya fara kiran mutane suka fara imani, sai aka fara kashe musulmai, aka fara ɗaure su, ana dukan su. Daga cikin su kaje ka duba tarihin gidan Yasir, Ala Yasir, wanda aka kashe, aka kasance an kashe Yasir da matar shi Sumayya, iyayen Ammar ibn Yasir. Sabida me? Li'annahum qalu rabbuna Allah, sabida kawai sun ce Ubangijinmu shine Allah, saboda kawai sun ce addinin mu shine Musulunci aka kashe su. Ka je ka duba tarihin Bilal, an azabtar da shi, an ɗaure shi. Wannan suna da yawa. Duka mai manzo Allah yake cewa? Bai ce musu ku je ku rama ba, sai manzo Allah ya ce musu ku yi haƙuri, isbir ya ala Yasir fa inna maw'idukum aljanna. Ya ce ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, lallai sakamakon ku shine aljanna. Ko kuma Allah madaukakin sarki ya rinka ce ma musulmai kufu aydiyakum wa aqimus sala, ku riƙe hannunku, ku kame hannunku, idan an zage ku ku ce assalamu alaikum, idan an ci mutuncin ku ku ce assalam, idan an ci yaƙi ku ce assalam, kada ku mayar da mummunan aiki. Shekara fiye da 7 duk musulmai suna cikin wannan zalunci, babu abin da suke mayarwa idan ba aminci ba. Amma dai haka aka dinga zaluntar su. To a wannan lokaci har aka kai lokacin da an yi niyan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka sa raƙumai 1000 ga duk wanda ya kawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wani wanda ake ce mai Suraqatu ibn Malik, ya nemi ya je ya ga inda manzon Allah yake, har ya ga manzon Allah, manzon Allah ya mai wani alƙawari ya koma. To kaga an nemi ran shi har sai da aka kai lokacin da musulmai ba su isa su zauna a ƙasan su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni cewa musulmai su yi hijira. A nan ne aka samu hijira zuwa Habasha, hijiran da musulmai suka yi na farko zuwa Habasha. To a wannan lokaci abin mamaki shine da manzon Allah ya ce su yi hijiran nan fa, cewa yayi su yi hijira zuwa Habasha. Ƙasar Habasha kuma ƙasa ne na Kiristoci. Kara baya son zaman lafiya, bare ce su je ƙasan Kiristoci ba. Yace su bar ƙasashen Larabawa, ya ce su je ƙasan Kiristocin nan. Kuma shugaban su, sarkin su lokacin Kirista ne shi, Najashi. Manzon Allah ya ce kuma shugaba ne adali. Kaga saboda zaman lafiyar manzon Allah, saboda son zaman lafiyar shi, ya tura su zuwa gurin wanda ba musulmai ba. Sannan kuma daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya zo ya yi hijira zuwa garin Madina, ya bar garin Makka. Duk da yana son garin Makka, ya ce ina son garin Makka nan, Amma zan fita daga wannan gari ne saboda mutane na ba za su bar ni zauna a ciki ba. Ya bar wannan gari. Yana zuwa garin Makka, abin da ya fara yi shine sai ya rubuta takardar yarjejeniya tsakanin shi da musulmai, akan tsakanin shi da Yahudawan garin Madina da wanda ba musulmai ba, akan a samu zaman lafiya. Kuma da ya rubuta wannan yarjejeniyan, bai taɓa saba wannan ka'idan yarjejeniyan ba. Su suka fara saba shi, suka fara kashe mai mutane, suka fara yakan shi, suka fara cewa bari ya addinin shi ba. To a wannan lokaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai umarni akan ya fita ya kare kanshi, ya fita ya yaki. To wannan shine farkon yaki a musulunci. Har shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." Yace to yanzu ya isa haka, an bani umarni in yaƙi mutane, in kare kaina, in yaƙi waɗanda suke yaƙana. To shine a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya faɗa wannan ayan da yake cewa, "Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu." Yace lallai an ba da umarni ga waɗanda ake zaluntar su cewa lallai an zalunce su, su fita su kare kansu. Sannan sai ya ce, "Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." Kuma lallai Allah madaukakin sarki zai ba su cin nasara, ya kai ya ba su cin nasara. A gaba sai ya ce dalilin da yasa aka ce fa su yaƙi, ba kai an ce su yaƙi ba ne. Sai ya ce, "Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah." Yace waɗanda aka fitar da su daga gidansu ba saboda wani dalili ba, kawai saboda sun ce Allah shine ubangijinsu. Kaga wannan shine dalilin da yasa aka ce su yaƙi, kuma wannan shine farkon dalilin da yasa aka fara yaƙi a musulunci. Duk waɗannan yaƙuƙuran da kaga ayoyin da suka ce a yaƙi, a kashe, a kaza a cikin Alkur'ani, duk sun zo ne bayan an fara yaƙi, lokacin da aka shiga halin yaƙi, ba wai lokacin da ake zaman lafiya ba. Sai sa sai Allah madaukakin sarki a gaba kuma ya ce, "Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami wa bi'un wa salawatun wa masajid." Da Allah yake magana akan cewa a rinka kare gurare na bauta, to Allah sai da ya lissafo guraren bautan Yahudawa, ya lissafo cocina, a ƙarshe tukunna ya lissafo masallaci. Kaga Allah yana nufin kenan a kare duka, bai yadda aje a kai hari masallaci ba. Addinin musulunci ba a yadda kai hari coci ba, ba yadda kai hari gurin bautan Yahudawa. Ka kenan musulunci yana zama lafiya ne ga duk wanda ya zauna lafiya. To bayan an fara yaƙin, a ka'idan kowane addinai idan an zo yaƙi ba maganar dokan yaƙi, saba kowane dokan yaƙi ake. Amma musulunci shine ya fara samar da dokan yaƙi. Manzon Allah ya ce haramun ne idan ana yaƙi a kashe mata. A ka'idan musulunci ko ana yaƙi haramun ne a kashe mata. Sannan kuma ya ce haramun ne a kashe yara. Idan ana yaƙi ba a kashe yara a ka'idan yaƙin musulunci. Haramun ne a kashe manya. Idan ana yaƙin musulunci ba a kashe tsofaffi. Haramun ne a yaƙi coci, haramun ne a yaƙi kasuwa, haramun ne a yaƙi duk wani guri da mutane suke yaƙa. Ka kenan musulunci a yaƙi ma sai da ya sa ƙa'ida, saboda shi ba yaƙin yake so ba, zaman lafiya yake so. Sannan kuma a cikin ƙa'idojin musulunci akwai wato abin da ake ce ma yaƙin musulunci. Wato yaƙin musulunci yaƙi ne na kare kai, ba yaƙi ba ne na tsokana. Yaƙi iri biyu ne: akwai yaƙin kare kai wanda suke ce ma defensive war kenan, akwai kuma yaƙi na tsokana, offensive war kenan. Yaƙin da yake na tsokana shine babu dalili. Yaƙin kare kai kuma shine an zalunce ku sai ku kare kanku, kamar yadda musulmai an gama zaluntar su, Allah ma ya faɗa Qur'ani cewa saboda me? "Alladhina ukhriju min diyarihim", an fitar da su daga gidajensu ne. Saboda haka duk inda Allah ya magana akan yaƙi, magana yake akan yaƙin da musulmai suke saboda kare kansu, saboda an zalunce su. Sannan kuma ku fahimci cewa fa wanda ba musulmai ba ba iri ɗaya ba ne. Musulunci ya raba waɗanda ba musulmai ba gida da yawa, kashi kashi, amma kashi mafi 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 ƙananu shine wanda suka fi kusa, shine ya raba su kashi biyu, wanda akwai wanda suka fi wannan, amma mafi guda biyun nan su ne suka haɗu duka. Ya raba su, akwai zimmi, akwai harbi. Zimmi su ne kafiran amana wanda suka ce, "Lakum dinukum waliyadin", ku yi addinin ku, mu yi addinin mu. To su kuma wannan manzon Allah ma sai da ya ce, "Man adha zimmiyan faqad adani." Duk wanda ya zalunci kafirin amana to ya zalunce ni ne. Wanda ya ce a zauna lafiya, ku yi addinin ku, mu yi addinin mu, zan mutunta ku, za ku mutunta ni, to manzon Allah ce duk wanda ya zalunci wannan ma ya zalunce ni. Ya daga cikin wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka ce wannan annabin ne, wai ka ce wai addinin shi yana koyar da tashin hankali? Kaga kenan so ake a juya hankalin mutane. Sannan na gaba shine akwai wanda suke kafaran yaƙi harbi, su ne wanda suka ce ba mu bari ku yi addinin ku, kuma ba za mu bari ku zauna lafiya ba, kuma ba za mu daraja ku ba, kuma ba za mu bari ranku ya zauna lafiya ba. To su kuma wannan a kowane doka kare kai ba laifi ba ne. To duk lokacin da kaga ana magana akan "Fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqab", in kun haɗu da waɗanda suka kafirce ku sare kansu da sauransu, wayannan ayoyin duk suna magana ne akan irin waɗannan kafiran, kuma shi ma din a lokacin yaƙi. Saboda haka Alƙur'ani baya magana akan tashi hankali. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Sannan abu na gaba shine mu je ga magana na gaba, ku saurari wannan maganan.
I know that Muhammad he's never ever seen Quran.
Wow.
One thing about the Quran.
Muhammad never saw the Quran.
Doesn't see any Quran.
So
because Muslims are saying, according to the Hadith, Muhammad doesn't know how to read and write. So if truly he doesn't know how to read and write, who is the author of Quran?
To anan yana magana akan cewa wai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin Alqur'ani ba. Wani Alqur'ani da muke karantawa manzon Allah bai taɓa gani ba. To akwai bambanci tsakanin Qur'ani da mushaf. Qur'ani shine maganar Allah, shine wannan abin da aka Allah manzon Allah wahayi, shine Qur'ani da muke karantawa. Idan kana karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wannan shine Qur'ani. Mushaf kuma shine takardar da aka rubuta Qur'anin nan a ciki. To akwai bambanci tsakanin waɗannan.